A san faɗuwa.
Dacewa da ne da kai mun yada juna mun samu riba.
Sahiba.
Rabuwa da ne da kai komai wuya ne ba zan iya ba.
Sahiba.
San ka yayi hawa a zuciya yawan sabon sani ba.
Sahiba.
Yaushe za mu je gaba, yaushe ne za mu samu ribar zumaye.
Jibiyan da ka saje da 'yan Amerika abinka.
Hanan kenan. Ai ba zan taɓa mantawa da ke ba. Da ke nake kwana, haka zalika da ke nake tashi. Matsalar dai ƙwaya ɗaya, bayan da zan in samu nan shi yasa kira kamar na manta da ke, amma no, ba wai na manta da ke ba.
Ni dai ban yarda ba.
To shikenan, duk dai maganar da na gaya miki ba ƙarya ciki, dan haka take a cikin.
Na sallame shi sai in dawo ci gaba da magana.
Kar ki damu.
Okay? To shikenan. Sai ka dawo. Allah ya dawo mun da kai lafiya.
Yaron nan yake baki ne? Ba kya ganin kowane namiji a gaban ki sai shi.
Me kike da yaron nan a nan wajen? Shiga ki ɗauko mu.
Ranka ya daɗe. Amma ina ganin baka mutunta ni ba. Da za ka gani tare da Hanan ka daka mata tsawa.
Dakata malam. Ba da kai nake magana ba, da matata nake magana. Saboda haka bai kamata ka zo ka tunkare ni da irin wannan maganar ba.
Ka yi gaskiya. Amma ina so ka sani da cewa Hanan tawa ce. Amma ba na zo nan ba ne don yin sa isa. Amma ina so ka sani da cewa akan Hanan zan iya ɗaukar rai.
Ai shi rai a hannun Allah yake. Mutum kuma baya taɓa mutuwa sai kwanansa ya ƙare. Kuma tsakaninka da Hanan babu abin da ya dame ni. Tsakanina da Hanan kuma na san akwai amintacciyar soyayya a tsakaninmu. Saboda haka babu abin da za ka iya. Sannan kuma ina so ka san wani abu guda ɗaya. Ni namiji ne cikakke. Barazanarka ba za ta taɓa yin tasiri a tare da ni ba.
Haka ka ce?
Ƙwarai ma kuwa.
Zama na alkawari, zama da ke yau mun yau dacewa. Ke ce kika zama sinadari a cikin tafiya.
Zama na alkawari, zama da kai yau min yau dacewa. Kai ne ka zamo sinadari a cikin tafiya.
Ke zama na alkawari, zama da ke muka yau dacewa.
Kai ne ka zamo sinadari a cikin tafiya.
Gani na sunkuyo na durkusa a gaban ki na nema saki fuskar ki akan ki ne yau zan shiga filin fama. Idan na aure ki na san na wuce dukkan wani mai nema. Zo ki yarda da ni, zama da ke yau shi zai zama manufata.
Gani na taso na zauna a gaban ka kayo duba. Na yarda da kai a zuciyata kai ka zamo babba. Dan kai na gano cikin samari kai ne yau zaɓa. Kai ne na gari dan a guri na ka zanto dan gata.
Zancen banza ya zo miki yau da shi karki amince. Daɗin baki na maza da ganin shi kin san zai ya asirce. Daga ni sai ke zama na amana har da kwatance. Daure ki amince tare da ni soyayya ba za mu rabe ba.
Ce kika zama sinadari a cikin tafiyata.
Eh, zama na alkawari, zama da ke muka yau dacewa.
Ita ce ta zama sinadari a cikin tafiyata.
Farin ciki na yau shi ne na ganna gidan kamin ya aure.
Zan yi alfahari domin na wuce kwanan bayan ƙyaure.
Ni zaman aure zama na alkawari shi zai yi ɗore.
Ni burina ki bani so makiyan mu miyo musirata.
Eh, ashe a zuciya kina da rauni, kar ki ban kunya sahibata. Da ni da ke na yi zaton amana, kin ci amanar zuciyata. Da ɗan kare gwara ɗan kuna magani na nesa ga idaniyata. Wanga batuyar kitan ƙwaƙwalwa neman tsari bisa harshe na furta. Allah raba ni da mayaudariya, Allah raba ni da mayaudariya, Allah raba ni da munafuka, Allah raba ni da munafiki, Allah raba ni da bakin gani, Allah haɗa ni da farin
Zama na alkawari zama da kai yau min yau dacewa.
Ke ce kika zama sinadari a cikin tafiyata.
Kai ne ka zamo sinadari a cikin tafiyata.
Lallai ka cika namiji, kuma barazana ta ba za ta maka komai ba. Na san baka san ni ba ne, shi yasa kai musanyen yawo. Na zo ne da maka kashe. Ni ba zan taɓa ka ba, amma kashe shi ne kan na sace ganin ka da Hanan, kuma sakamakon rashin kunyar da kan
Kar in daɗe, ka ga baba ya dawo gobe. Insha Allahu in zan tafi makaranta zan zo in duba ka da jiki.
Haka da wurwuri? To bari in tashi in raka ki.
Ah, ni ban saka ba. Ka ji da abin da ke damu.
Allah zan iya samun jiki ne kawai.
Ka dai ka kwanta kai baccin ka.
To in kin je ki gaida kaka, ki ce mata idan na samu sauƙi zan zo in gaishe ta.
Ganka, amma ba ni da lokacin 'yan titi irinka.
Hanan, da bakin ki kike furta irin wannan kalmar? Alhalin kuwa kin san cewa tsakanina da ke akwai alƙawari mai ƙarfi akan cewa za ki jira ni, ko kuma kin manta ne?
Ƙwarai na ganka, amma ba ni da lokacin 'yan titi irinka waɗanda ba su san mutuncin ɗan adam ba. Ka ci mutuncin Haidar a kaina. Ta ina zan yi tarayya da mutum irinka? Don Allah ka dubi kanka. Ka sani tsinuwar Allah ta tabbata ga ɗa namijin da yake kwaikwayon mata. Sannan kuma daga ƙarshe ina faɗa maka ka je ka samu 'yar titi irinka marasu tarbiyya ka aura.
'Yan makaranta kenan. Me aka koyo ne a makarantar yau?
Dama kai ka sa a ɗauko ni. Yanzu na tabbatar da lallai zuciya na ba ta kuskure ba wurin kin aminta da mutum irinka. Kuma ka sani.
Kunne na ba za su iya jin irin wannan kalaman naki ba. Na kawo ki nan ne domin tabbatar miki da cewa ni ɗan titi ne kamar yadda kika furta.
Allah ta da kai tana da yawa. Wallahi tallahi ba ka gani ne? Ka zo mu je mu taimaka ma yarinyar nan dan Allah dan Allah. Ai na kan yi faɗa amma ban da juma'a. Asabar, Lahadi, Monday, Talata, Laraba, Alhamis duk ranar faɗa ne. Amma Juma'a ba a faɗa. Me yasa haka ya kai yanzu da kanwar ka ce za ka faɗa ka? Ya faɗa ma ne. Wallahi sai na ji. Fara sha. Kaga.
Lallai Habib ya ci miki zarafi. Sai dai Allah ya saka miki. Shi kuma wancan da ya ƙoƙarin taimako ki, Allah ya haɗa shi ma da ke wanda zai taimaka mishi. Lallai na tabbatar yau zaɓin ki shine zaɓi, ba zaɓi na ba da na bi kwaɗayin abin duniya. Miji mai kuɗi ba shi ba ne miji. Miji mai mutunci shine miji. Ki je ki samu Haidar, ki sanar mishi da cewa ya je ya faɗa wa iyayen shi. A turo a yi maganan aurenki da shi. Kuma ke ma Allah ya sa ki zama masa mata ta gari a cikin gidan shi.
Hanan, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne? To babu damuwa. Tunda dai kina gida, kuma kina cikin halin ƙoshin lafiya, kada ki damu. Ni sun taɓa ni ban ce musu komai ba, amma tunda har suka taɓa ki, to wallahi zan nuna musu kina da muhimmanci a rayuwata.
Haidar,
Na'am baba.
duk abin da kake faɗa ina jin ka. Kuma ashe ƙaryar da ka zo kai mun kace mashin ne ya buge ka ba gaskiya ba ne. Ashe ka je gurin wata yarinya ne an buge ka, ka zo ka ce mun mashin ne ya buge ka. To amma Haidar, bari in gaya maka kuma in baka shawara kai hankali, kada tarihi ya maimaita kansa. To akwai labari mai ban tausayi da ban al'ajabi a ƙunshe a cikin wannan suna da na sa maka Haidar. To sunanka sunan wani amini na ne wadda muka shaƙu da shi. To sakamakon rashinsa da na haife ka sai na sa maka suna na Haidar domin in riƙa tunawa da shi. To Haidar, nemo abin zama baka tarihi kaɗan daga cikin rayuwa ta sa. To ina baka labari, mu shida ne da ni da abokaina guda biyar. Kura, Sanda, Abdultinkin, Gwaska, Haidar, Zaki, sai kuma ni kaina Aminu. To tare muke yin komai da komai na rayuwa. To a gurin da muke zama hira, akwai wata yarinya mai shigewa kullum.
Eh, kafa ta tsaya a nan wurin. Sai ki ƙara takawa gaba.
Sunanta Saliha. To yarinyar mutum ne kirki ce. To wata rana Haidar sai ita ta ya tambaye ta.
Kullum kina wucewa nan wurin ba kya ɗan tsayawa ɗan gaisa haka. Eh?
Sunana Sadiya.
Ke wace irin daƙiƙiya ce? Tambayin da aka miki daban an san zaki bayar daban kuma?
Kowane mutum ba ne zai iya amsa tambayar. Musamman ma da yake ni mace.
Wai daga ina kike kuma ina zaki? Sai ta faɗa masa cewa daga aiki za ta je gida. To sai ya karɓi jakarta sai ya ga kuɗi mai yawa a ciki.
Waɗannan kuɗin ki ne?
Kuɗi da yawa a jaka. Wannan sweet ɗin da yake da shi.
Yara nake bawa.
Ya ni ma bari in ɗauki guda ɗayan sa albarka.
Ya ɗauki alawa guda ya ce mata kuma kullum in za ki shige ki riƙa tsayawa kina gaishe ni, kuma ya ɗauki alawa guda.
Ɗaya. Ina so duk da zaki wuce ala. Ki dinga tsayawa ni ma kina bani sweet ɗin kina sa albarka. Kin ji ko?
To ita dai yarinyar da yake ta kirki ce sai ta amsa masa da to. To wannan ce rana ta farko da Haidar ya fara magana da Saliha. To ba tare da ta karya alƙawari ba, kullum za ta huce sai ta tsaya ta baiwa Haidar alawa ta tafi, kuma hakan ya sa Haidar ya kamu da son yarinyar saboda kirkinta.
Allah miki albarka. Ke ƴar albarka ce. Kin san mutuncin manya. Sauka lafiya.
Da ganin ta yar hannu ce ai, ka duba yadda take tafiya kamar ba ta yi cizo ba.
Kai tinkin, Saliha mutumiyar kirki ne saboda anguwanmu take. Duk anguwanmu ana yaban irin halayenta saboda mutumiyar kirki ne. Duk anguwan ba mai hali irin nata. Yabanta ake yi.
Ɗanwa zaki, ni ina baka shawara, wallahi ka auri yarinyar nan dan da ganin ta ka san natsatsiya ce ta fa dace da kai.
Ai ni tuni na gama yanke mai shaɗin zuciya ta wannan shawara.
Yawa ɗanwa, ah, ina maganan gaskiya ai.
Aura mata. Ai ina son ta ne. Ba ƙaramar son ta nake ba sosai ba.
Allah sarki.
Kar ka ja baya.
To kuma kai saboda tsabaragen san kai sai ka ɗauki a wannan ƙwaya
Ai wannan saboda soyayya.
A wannan na daban ne.
Na soyayya ne.
Wannan ai titin soyayya ne.
Ina ba.
Kai ma ka je ka nemo mana.
Kai!
To babu shakka Saliha yarinya ce kyakkyawa mai ɗa'a da sanin ya kamata. Ga ta kuma mai kyauta da san jama'a da son wasa da yara da dariya. To wannan yarinya tana sayan alawan ne ba don komai ba sai don ta rabawa yara in ta koma daga wajen aiki. Wato rana a tsaka daga cikinmu mai suna Kura.
Likita, ban Benylin wanda yake da kodi. Kura uba. Ke kin san ko ni waye ma kuwa? To ni ne kura. Saboda haka kuɗi na ɗauko ki bani.
Na faɗa maka ba zan saida maka. Ka kawo min takarda daga wurin likita sai ya tabbatar min da cewa ba ka da lafiya sai in saida maka.
To daga nan fa sai ya ɗauki karan tsana ya ɗora a kan Saliha. To har ma ya ɗauki ɗamarar cewa sai ya yi mata rashin kyautawa. Ba tare da mun sani ba, a rannan da ta tashi daga aiki ta zo ta tsaya a gurinmu ta baiwa Haidar alawa. Sai ya karɓa ya sha, sai muka tsokane shi sai ya tashi sai ya bi bayanta. Kawai ya je ya tarar da Kura ya tara Saliha da niyyar zai mata wulaƙanci.
Eh, yau za ki fara fuskantar barazana daga gare ni. Ni za ki wa iskancin banza da wofi. In zo siyan abu da kuɗi na don renin hankali, ki ce ba za ki sayar min ba.
Kura! Idan kana son kanka da arziki, ka fita daga harkar yarinyar nan. Idan ko ba haka ba, wallahi sai na yi maganin.
Haba zai, wannan yarinya ita za ta yanke zumuntar da yake tsakanina da kai. Bacin ta fi kowa sanin cewar in na niyya aikata mugunta, in har ban aikata ba, hankalina baya kwanciya.
Akan wannan yarinyar zan iya ɓatawa da kowa. Sala, ya za ki sai mu je daga gida.
To daga nan fa damuwar ta fara samuwa. To ni ne kaɗai a cikin abokanmu nake tare da Haidar.
Ni lafiya har yanzu na ga lokacin wucewar Saliha ya yi mai banga ta zo ta wuce. Ko ban taɓa kaiwa ba haka ba wuce.
Zai yiwuwa ko ta canza hanya ne. Sakamakon barazanar da ce ta sani wanda kai kanka ka san da haka.
Dan ko kura yana da mugun nufi a kanta.
Gaskiyan kura ne. Yarinyar nan bata mai mutunci ba. Saboda ya faɗa mun duk yadda suka yi da ita. Wallahi bata mutunta mai ba.
Kana larfa mana baki. Dan kawai ya je sayan Benylin, za ki sayar mai jiki da kuke ganin laifin.
To ni dai ina so ku sani cewa zan iya rashin mutunci ga duk wanda ya zo ya taɓa Sala. Ba wani abu da take ma mutane, haka kawai sai a sa mata ido. For what?
Amma abin da Haidar yake yi babu kyau. Ya akan mace zai ringa tukiyar zai rabu da mutanen da suke cikin shi. For what?
Wallahi ina goyon bayan Haidar Zaki akan abin da yake so. Yin kishi akan abin da yake so shine gaskiyar lamari.
Kai sun tsananta jin haushin soyayyarsu da Saliha, to musamman ma cikin namu Kura da Sanda.
Sada, farauta nake a kai ba dare ba rana.
Haba kura, ka aikata abin da ya kamu, ba surutu muka zo yi ba.
Yau za ki fuskanci tozarta da wulaƙanci, kuma a yau sai yanda ne da ke. Na tabbatar da cewar ba wanda zai kwaci akuya a bakin mayunwaciyar kura.
Kai kura! Ka sake ka bari hannun ka taɓa kuncin yarinyar nan.
Haba Haidar Zaki, me yasa kake so akan wani karamar yarinyar ka raba zumunci da yake tsakanin mu da kai?
Kai! Ka shiga hankalinka, ka kiyaye abin da suke fitowa daga cikin bakinka. Kai ka san matsayin wannan yarinyar aure na? Ka san irin san da nake mata? Kai kuma kura, ka shiga hankalinka. In ba haka ba kai na yi maganinka.
Haidar, dan Allah ka yi haƙuri ka sake shi.
Ina tabbatar miki da cewa na shirya ɗamarar yaƙi da duk wanda ya ce zai ƙara samun ki akan hanya.
To ranar da Haidar ya yi ƙoƙarin faɗa wa Saliha yana son ta, to Saliha sai ta rikice, hankalinta ya tashi. To ta yaya za ta amince da soyayyarsu da Haidar a matsayinsa na ɗan daba?
Lafiya na ganka a wannan lokacin?
Alƙawari ne na ɗaukan ma zuciyata. Zan ci gaba da zuwa ƙofar gidanku kullum har sai lokacin da taki zuciyar ta amince da tawa zuciyar.
Haidar, daga ƙin gaskiya sai ɓata. Zuciyata ba za ta iya karɓar buƙatar taka zuciyar ba.
Me yasa za ki yanke min irin wannan hukunci? Me ya dalilin da yasa ba kya so na? Me ya abun kushe a jikina? Ki faɗa min.
Halinka ne Haidar, halinka. Kana shaye-shaye, kana dabanci, baka da sana'a. Idan na yarda na karɓi tayin soyayyarka, da me za ka ciyar da ni? Da me za ka kula da lafiyata? Ka yi haƙuri. We are not meant for each other.
But we are born to be together. Kuma da ta gana a cikin wannan yanayi. Ba yadda zan yi.